Yankin Arewa maso Yamma a Najeriya na da mutane fiye da miliyan 50, amma har yanzu yana daga cikin yankuna mafi talauci a ƙasar. Shekaru da dama yankin ya sha fama ko yana kan shan fama da talauci, rashin ayyukan yi, matsalar tsaro da kuma rushewar muhimman gine-gine. Yanzu an kafa sabuwar hukuma, wato Hukumar Ci Gaban Yankin Arewa Maso Yamma, a Turance Northwest Development Commission, don ta canza wannan labari. Tambayar ita ce, hukumar tana da ikon yin nasara a inda wasu suka gaza? Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu tattauna domin amfaninmu gaba ɗaya. Mun taɓa gani an kafa ire-iren waɗannan hukumomi a baya, kamar yankin Niger Delta Development Commission, wato na cigaban yankin Niger Delta. Da kuma akwai North East Development Commission na yankin Arewa maso Gabas a Najeriya dai. Amma Arewa maso Yamma na da ƙalubale ita ma na musamman. Ƙasa ce mai faɗi da yawan jama'a da kuma babban bambanci na rabe-raben arziki. A yau a cikin shirin PAP Hausa mun gayyato wanda za mu tattauna da shi, wato Farfesa Shehu Abdullahi Ma'aji, wanda kuma na tabbatar za ku so ku ji daga bakin wanda shi ne shugaban wannan hukuma kuma babban daraktanta. Za mu tambaye shi shin waɗannan tambayoyi da muke da su, ina amsoshinsu game da wannan hukuma da yadda za ta samu kuɗi da manyan shirye-shiryen da za ta yi da hanyoyin da za ta bi daga inganta noma zuwa ilimi, maganar tsaro da makamantansu, har da maganar almajirai. Sunana Usman Kabara, maraba da zuwa shirin PAP Hausa, inda za mu miƙa ku ga abin magana bayan mun dawo. Kar a yi nisa, a bi shafukanmu na sada zumunta a duk inda ake iya bi, sannan a yi subscribing a tashar mu ko kafar mu da ke YouTube. Sannan za a iya kallon mu abokan hulɗar mu kamar talabijin ɗin Liberty TV, Muhasa TV da kuma Tozali TV. Sai mun dawo. A to masu kallon mu da sauraron mu cikin shirin PAP Hausa, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci, wanda kuma kamar yadda na ce ina tare da babban darakta ko kuma shugaban hukumar yankin nan da aka kafa na Arewa maso Yamma, wanda kuma na tabbatar muna ɗauke da tambayoyi, shi ma kuma na san yana da amsoshin da zai bamu. Barka da zuwa, Professor.
Barka da samu na a wannan lokaci don tattauna abin da ya shafi al'umma.
Masha Allah. To da farko dai zan yi amfani da wannan dama yi wurin yi maka godiya duk da irin cakuɗewar ayyuka da suke gaba, wanda kuma ka samu ka halarci wannan shiri tun daga na turancin mu har na Hausa, muna godiya.
Masha Allah.
A Farfesa, kafin mu shiga cikin maganar yankin Arewa maso Yamma, in mece ce ƙwarewarka?
Na ƙware a harkar horar da ilimin kimiyyar fasaha ta sana'a, wadda ake kira vocational and technical education. Horar da matashi ko kowane ɗan adam akan ilimi na rayuwa, ilimi na dindindin, ilimi na cin abinci. Shi ne wadda ake masa kirari da sana'a tafi dukiyar gado.
Wato ba takarda a rubuce ba kawai, a koye ta a hannun sana'ar.
Ai sana'a ce da za ka yi amfani da dukkan wani sashin jikinka, tun daga ƙwaƙwalwa zuwa abin da Allah ya hore maka na hannu da ƙafa, ka sarrafa su wajen sarrafa wani al'amari da za ka samu kyautatuwar rayuwa da shi.
Haka. An kafa yankin raya wannan yanki na Arewa maso Yammaci a Najeriya, kuma an ɗauko ka an baka shugabanci. Menene hukumar cigaban yankin Arewa maso Yamma? Duk da yake akwai fassarar gaba ɗaya bai ɗaya, to amma mecece tushen abu?
Masha Allah. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masha Allah la quwwata illa billah. A godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai rahama mai jin kai. Tsira da aminci su tabbata ga manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda cikin ikon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon tabbata a cikin wannan lokaci. A hukumar raya Arewa maso Yamma wato wani tunani ne da mai girma mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa, Distinguished Senator Barau Jibrin, ya assasa ta. Tun yana ta tunanin wannan hukuma tun misalin 2019, Allah bai kaddara ta kafu ta tabbata ba sai a 2023. Manufar wannan hukuma a tunaninsa, yaya ne ɓangaren arewa za su ci gaba a matsayinsa na wakilin jama'a. Duk abin da ke damunsa a wannan lokaci, wannan wakilci da yake yi, yaya zai samar ma al'umman arewa maso yamma kyakkyawar rayuwa? Yaya za a yi amfani da abin da Allah ya hore mana wurin kyautata rayuwar al'umma, kamar yadda ɗaya sashin na 'yan uwanmu suke yi, har ma ana tunanin kamar mun dogara gare su, bayan mu ma Allah ya albarkace mu da albarkar ƙasa.
Kamar kudancin Najeriya kenan.
Kamar kudancin Najeriya, wadda za mu yi amfani da ita a kyautata rayuwa. To wannan shine tunanin mai girma distinguished senator yake ta ƙoƙari. Allah ya cicciɓa shi, ya taimaka masa da zuwan mai girma shugaban ƙasa mai daraja Bola Ahmed Tinubu GCFR. Ya ce, "Menene buƙatar ka?" Ya ce, "Ga buƙata." Ya ce, "Ai kawo, ina ɗaya daga cikin waɗanda suke kishin arewan ya ci gaba, bari in sa maka hannu." Saboda haka nan take cikin shekara ɗaya da zuwa, daga 2023 zuwa 24, a watan 7 na 24 ya sa masa hannu, ya tabbatar da wannan hukuma a tsari cikin wadda ake kira act, manhajar mulki ta abin da ya tabbatar da hukumar.
Bara kenan. Hukumar.
Ya tabbatar da shi.
Eh, to, Professor, menene ya bambanta hukumar yankin arewa maso yamma da ta irin wanda aka yi a baya, irin su ta yankin Niger Delta, arewa maso gabashi? Labarin ya zai canza? Labari ɗaya ne ko akwai bambancin abin da kake ga zai iya wakana?
Eh, to akwai bambanci, amma bambancin zai iya zuwa ya canza. Bambanci na farko shine waɗannan guda biyun da kake gani na kudu maso kudu, wadda aka fi sani da Niger Delta, su suna da makasudin da ya sa aka kafa su tun farko. Ana samun rigingimu na gurɓacewar muhalli saboda tatar mai da ake yi da ɗiban mai da ake. Su kuma suna ganin ana yi ba a inganta rayuwar mutanensu. Hasali ma waɗansu abin da suke rayuwa suna kuɓuce musu, irin kamun kifi, saboda mai yana kashe kifi.
Mai ya ɓata yanayi.
Yawa, wa'annan dabbobi na ruwa. Saboda haka suka tada ƙayar baya. A Allah maɗaukakin sarki, cikin lokacin marigayi Alhaji Musa 'Yar'adua, ya kira su, ya saurare su a matsayinsa na shugaba. Suka gaya masa, ya ce, "To babu damuwa, a kafa wannan hukuma a ga yadda abin zai ci gaba." Shikenan aka fara, kuma Allah cikin ikonsa abubuwa suka tafi. Kaga wannan shine makasudin kuka da ƙorafi da suka zo da shi.
Da shi.
Sannan aka kafa waccan hukuma don ƙoƙarin maganin wancan matsalolin.
Don ƙoƙarin magance waccan matsala.
Ita kuma hukumar arewa maso gabas, ka san akwai matsalan Boko Haram. Da matsalar Boko Haram ya zo, saboda haka aka dinga samun kashe-kashen al'umma, shine aka kafa hukumar da za ta zo da tallafi na mutanen da suka galabaita a cikin wannan, yadda za a yi a tallafa a agaza musu. Wannan shine ainihin makasudin kafata. To amma a yanzu da kafar wannan hukuma sai ya zama an buɗe ƙofa. Shi abin da aka fahimtar da shugaban ƙasa, wannan hukuma za ta rayar da ɓangaren arewa maso yamma akan harkar da ya shafi tattalin arziki da rashin aikin yi a ga matasa, da inganta aikin gona da noma, da kuma cin sauran albarkatun ƙasa, irin abin da ake haƙowa na gwal da zinari a irin yankinmu na Zamfara da shauransu, da kuma duk nau'in irin wannan albarkatun da aka ga idan aka samu wannan zai inganta rayuwa. Shi yasa ya amince aka yi.
To ana yi sai ya zama an buɗe ƙofa ga sauran sassa guda shida da muke da su. An buɗe ɗaya, sai sauran ma suka taso.
Taso.
Sai suka ce ai su ma suna da irin wa'annan matsalolin. Aha, kamar yadda muke da harkar rashin zaman lafiya da tsaro, muka fara nuna shi ne ɗaya daga ciki mu kau da shi. Su ma suka ce ai su ma suna da irin wannan, sannan kuma su ma suna da matasa, ga matsaloli. Sai shi kenan, shi kuma shugaban ƙasa sai ya ce to dan ya zama adalci, to a raba kowanne ya samu. Sai aka zo aka kasa a faifai. Su kuma arewa maso yamma ita ce dama jagora, ta zama jagaba. Sannan sai aka zo aka samu a kudu maso gabas, wadda ake kira da North East. Sannan sai aka zo a kwanan nan, dama akwai wancan arewa maso gabas na North East.
North East, yeah.
Yawwa, sai aka kasa, arewa suna da uku, kudu suna da uku.
Da Uku.
Ukun arewa shine a arewa maso gabas, sai wannan maso tsakiya, sannan sai maso yamma.
Maso yamma.
Uku kenan. A kudu kuma maso kudu maso kudu, Sai kudu maso gabas, Sai kudu maso yamma.
kudu. Gabas.
To wannan su ne guda an samu shida.
Sun zama shida through wannan geopolitical zones ɗin duka.
Yawwa, saboda haka kowa an masa adalci.
Kowa ya ji da mutanensa ke.
Yawwa, an kuma ƙalubalance shi ya je ya samo ma mutanensa abin yi da ya dace da su dangane da albarkar da Allah ya yi musu a guri.
da ya dace da su.
Wannan kuma bai hana gwamnatin tarayya ta bada gudunmawa ba, kuma bai hana su ma in an samu kuma a san ma gwamnatin tarayya daga cikin wannan ba.
Gudunmawa. Kowa ya mori kowa ke.
Amma dai kai kishin ɓangaren ka.
To Prof, matsaloli ko kuma ɗaya daga cikin babbar matsalar Najeriya da duk duniya ta tambara mu ma da shi, har mu 'yan cikin ƙasar mukan ji wannan, cewa muna da matsalar cin hanci da rashawa.
Haka.
Menene zai sa ko kuma menene zai bambanta cewa ita wannan sabuwar hukuma ba za a bari cin hanci ko rashin adalci ko maimaita ayyukan da ba masu za ga wani lokaci abubuwa za ga gashi ayyukan nan wannan ya zo ya maimaita, abin ya ƙi ƙarewa aiki. Menene zai barranta ku da maganar cin hanci, rashawa da kuma daƙile ayyukan da ya kamata a ce sun ci gaba?
To da cikin yadda Allah maɗaukakin sarki, wadda dama ba mu iya ba kuma ba za mu iya ba sai da iyawarsa, shi muke nema ya iya mu, ya iya mana, ya riko da hannunmu wajen isa inda ba za mu isa ba kan waɗannan al'amura. Abin da nake so ka fahimta guda ɗaya shine, yanzu an sha mu mun warke.
Kamar yaya?
Ai mun ga yadda abin da shugabanni suka faɗa. Za fa a je a ci kasuwa. Idan aka tashi daga kasuwa, kowa ya san gidan ubansa inda ya fito.
Kowa ya gida.
To yanzu zaman ɗan marina fa ake nema a yi.
Kowa da inda ya sa gaba.
Kowa da inda ya sa gaba. Idan a baya mun yi sakaci, waɗansu abubuwa suna nema su kuɓuce mana na shugabanci. To fa muna da dama ta biyu, wadda tattalin arziki in ya kuɓuce, to mun rasa shugabanci kuma mun rasa Tattalin arziki.
Rasa arziki.
To kuma sai me? Sai 'yan baya su ce mana ai ba su yafe mana ba. To wannan ita ce damar da muke kallanta cikin amana da za mu jibinci al'amarin wannan hukuma. Maganan cin hanci da kai, ai guri yake samu. Menene guri yake samu? Kowa yana da iyakar da aka bashi na hurumi da yin aiki.
Da iyaka.
Da iyaka. Idan ka zo wane, aiki ne kake nema, to akwai inda ake tallata aiki. A'a, akwai tsarin yadda ake ba da aiki. Idan ka kauce ka bi ƙin bin tsari, to farkon rigima kenan. Amma idan ka bi, za ka samu ƙalubale. Za a zage ka, za a maka yarfe, amma in ka tsaya da ƙafarka, sai Allah ya taimaka maka da al'umma, sai a ga cewar da gaske kake yi. Saboda haka ba za mu iya hanawa kwata-kwata ba, amma za mu yi ƙoƙarinmu da ƙoƙarin neman addu'a na Allah ya taimaka mana mu yi bakin iyawarmu har a kai Inda ake nema.
har a kai gaci. Maganar Da za ta biyo baya, dole sai an samu haɗin kai na jihohin nan da suka shiga cikin wannan yanki. Ta yaya za ku haɗa kai da gwamnatocin?
Muna da kyakkyawan fahimtar juna da mu da gwamnoni, saboda mun fahimci su, mun nuna musu wannan hukuma ba ta zo ba ne ta yi gogayya da su.
Na jihohi.
A'a, ta zo ne a hukuma ta tallafi, ta zo ne ta ba da gudunmawa.
Gudunmawa.
Kamar yadda ake cewa idan dambu yayi yawa baya jin mai. To inda bai man nan bai isa ba, nan muke so mu zo da man mu ɗan yayyafa.
A dan samu.
Saboda haka gefen gurin shi ma ya ji ƙanshin man. To wannan shi ne manufa na shugaban ƙasa, cewa al'ummar da suke ƙarƙashin ƙasa, abin da ya musu tanadi ya isa gare su. In bai isa duka ba, gwamnoni sun ɗauki wani ɓangare, ƙananan hukumomi sun ɗauki wani ɓangare, wannan hukumar kuma ta ɗauki ɓangaren da ya rage, ita ma ta yi nata gudunmawa gwargwadon hali.
To, mutane a wannan yankin na arewa maso yammaci ɗin suna da damar su samu ayyukan da suke so, ko ku ne za ku ce kaza za mu muku, kaza za mu muku?
A'a, ai akwai tsari. Tsarin shine kowace gwamnati tana da abin da ike shine buƙatarta mafi sama akan shauran buƙatu. Saboda haka mukan za mu zaga mu karɓi alƙalama daga gurin waɗannan gwamnonin jihohi cewa menene buƙace-buƙacenku a kan tallafi na irin da hukumar nan za ta zo da shi a kan ɓangaren lafiya, a kan ɓangaren ilimi, a kan ɓangaren matasa, a kan ɓangaren noma, a kan ɓangaren muhalli, a kan ɓangaren energy, kawo wuta wadda zai tallafa wa masana'antu da suka mutu su tashi.
jihohi. ma'adanin wuta.
Waɗannan su ne maƙasudan abubuwan da hukumar take da aka kallafa mata wurin ɗaukan nauyin ba da tallafi a ciki. Na bakwai shine rashin zaman lafiya. Yawwa. To waɗannan mukan je mu samu gwamnonin mu tambaye su, sai su ce wannan shi ake kira baseline data wadda za ka nema, wanda shi ne abin da kowane gwamna, idan wannan gwamnan jiha shi abin da ya fi masa mahimmanci harkar lafiya ne, wancan zai ce maka a'a, shi yanzu wa'annan mutanen da aka kora, aka kakkashe wa'yansu, aka samu zaman lafiya, yanzu aka zauna, ka dawo musu da gurin da suke, ka tallafa wurin dawo da su da samun gonakinsu da ba su ɗan abin da za su a tallafa musu wurin harkar noma.
A zauna. Wurin wannan.
Wani kuma zai ce maka shi wutar lantarki, hasken wutar lantarki shi ya fi damunsa, don yana son a tada masana'antu don matasansa su samu aikin yi. Wani zai ce maka a shi gona, yana da fili, yana da ruwa, ga kuma matasa, shi noma ike nema.
Noma zai.
To kowa na da nashi abin da ya fahimta ko kuma buƙatarsa wadda tafi shauran buƙatu. So ba ma haɗa komai a lokaci ɗaya, kowa mukan yi ƙoƙari a yi tattalin ba kowa adalcin kasansa akan abin da yake buƙata.
Da yake buƙata. Wannan abubuwan da tsare-tsaren, ga dukkan alamu harka ce da za a kashe mu kuɗaɗe.
Haka.
Ta yaya za ku samu kuɗaɗen da za ku yi wannan ayyukan? Sannan kuma in kun samu damar yin ayyukan, in kuma daga gwamnatin tarayya zai fito, akwai ta bature bottleneck, irin abin da zai shaƙe wuyan abu. Kila daga majalisa sai sun yarda, sai an yi wane ne. Ta yaya za ku yi ku samu kuɗi? Sannan kuma in kuɗin daga gwamnati zai fito, ta yaya za ku same su cikin sauƙi ku aiwatar da ayyukanku?
Alhamdulillah, shi shugaban ƙasa ya san manufar da ta kafa wannan hukuma, ya kuma san idan babu kuɗi ai abin ba zai tafi ba. Saboda haka a daidai a tsaye ike ya ba da kuɗi wadda za a fara tashin farko, wadda ake kiran shi grant, da za a fara wannan ayyuka. Saboda haka akwai wannan alkawari. To na biyu, dama mu ai ba mu zo da niyyan kuɗin gwamnati kawai za mu dogara a kai ba. Akwai hanyoyin samo kuɗi wadda za mu yi ayyuka akan wannan al'amari. Harka hanya ta farko shine gwamnati za ta ba da kuɗin tallafawa.
Tallafa.
Hanya ta biyu, akwai waɗanda za su zo da zuba jari wurin wannan ayyuka. Hanya ta uku, za mu mai da matasanmu da abin da Allah ya hore mana daga Albarkan matasa da shara into ya zama dukiya Da za a amfana a gare shi.
Dukiya.
Sannan kuma akwai gurin cin bashi. Sannan kuma muna da damar mu kafa kamfani, muna da damar mu kafa banki mallakar wannan hukuma, wadda daga nan za a samu kuɗaɗen da za su ci gaba da Riƙe wannan hukuma nan gaba.
mallakar riƙe ta. Idan za a ayyuka ko lokacin da tafiya za ta miƙa ko ba da ayyuka da sauransu, ya za a mutane su bi diddikin cewa aikin yana tafiya? Buɗe abin za ku yi kowa ya zo ya samu bayanai, ko ya abin zai zama yadda mutane za su iya ganin me yake tafiya a ƙasa?
To, ka san akwai hukuma wadda take lura da daidaiton al'amura na abin da ya shafi gwamnati da al'umma, wadda ake kiranta hukuma ta BPP. Ita tana da tsari. A ayyukan nan akwai tsari guda uku. Akwai ayyukan tallatawa, kowa a ɗauke shi a bai ɗaya ya samu dama, za ka tallata ayyuka.
Sai ka tattala.
Akwai ayyukan da su ba za a iya tallata su ba saboda buƙatar su. Yanzu misali, sai aka yi ambaliyar ruwa, sai ake nema a kai musu tallafi. Idan ka ce za a sayi katifa da kwano da abinci, sai ka tallata ka yi sati 2, sati 3, ya zai ɗauke ka? Saboda haka duk mutane sun galabaita kenan.
Sun galabaita.
To, saboda haka akwai irin wannan 'yar kafa da ake bayarwa da ba sai ka tallafa ba, ganin muhimmancin wannan abin, sai a ce to ka nemi ƙwararrun da za su iya wannan aiki. To shi ko shi ɗin ba kai sa kai ka ɗauka ka bayar kai gaba ɗaya kanka tsaye ba.
Gaba gaɗi.
Sai ka samu sakowa ko hawa na biyu na bayyana abin da kake so a yi ga jama'a, ga waɗanda za su zo su yi shi. Ma'ana, sai wanda suka yi rijista da dukkan ayyuka na hukumomi akan irin ba da waɗannan ayyuka na kwangila, su za su yi. Ba wai za ka ɗauki kuɗin ba ne ka ce don ka san inda ake sayarwa a kasuwa ka je ka saya. A'a, akwai ƙa'ida. To kaga za a bi waɗannan ƙa'idojin yadda za a samu daidaito wajen ba al'umma dama kowa ya shigo a yi da shi.
Ai da shi. Idan mutane suna son, kafin mu je dan hutun rabin lokaci nake sama wani tambayar, idan mutane suka zo suka yi tunanin aini mai arziki ne ko ani daga wata ƙasa ma kila wani ya shigo ya ce ka wannan hukumar tana da amfani, akwai damar cewa masu hannu da shuni za su iya shigowa su tallafa wannan hukumar? Kuna da wannan damar?
Ai a cikin
Ko dole gwamnati ce kawai ta ɗau nauyi, sai kuma ku yanda za ku girgiro da hanya?
a cikin kundin tsarin wannan hukuma ya ba da damar kowa ɗan ƙasa na iya ba hukumar gudunmawa. Shi ne ma dalilin da ya sa mutum biyu suka yi fice ko uku suka yi fice a kan wannan hukuma wurin ba da nasu gudunmawar. Na farko dai, mataimakin shugaban majalisar ƙasa na dattijai, Sanata Barau, ai bayan ya kawo hukumar cibiyar hukumar Kano da aka rasa gwagwarmaya Headquarter, yana kawo ta, sai a babban attajiri ɗan Kano wadda ake kira Alhaji Abdulsamad Rabiu Isiyaka Rabiu.
Headquarter ta kenan. Buwa kenan?
Buwa kenan. Sai ya ba da wani guri a Court Road, ya ce a je a fara tunanin yin inda za a zauna kafin a samu wani guri. Ana wannan Na wucin gadi.
Kaman na wucin gadi?
Ana wannan, sai shi kuma shi ma shugaban jami'ar Maryam Abacha, wadda aka fi sani da Ma'un, Professor Adamu Abubakar Gwarzo, ya ce ana bikin a ce babu zani.
Professor Gwarzo.
Ai kare ya ce in ana biki ya gani a ƙasa. Saboda haka ya ce ai shi ma ɗan kishin ƙasa ne. Saboda haka yana da guri a kusa da shataletalen Daula Hotel. Saboda haka a cikin Kano, a kan wannan layin da ake kira Murtala Muhammad Way.
Cikin
Saboda haka hawa bakwai.
Bene yayi.
Benaye.
Kenan hawa bakwai.
Hawa bakwai. Saboda haka ga kuma fili. Sai ya zo ya ce shi da ya ba da haya, ya ce duk 'yan haya ga kuɗinsu, ya maida musu.
Ya ce shi kuma ga wannan guri ya bada nan da shekara 4 kyauta, ba ko kwabo.
Ko zauna.
A zauna.
Na wucin gadin nan da ake nema kenan.
Na wucin gadi. Shi BUA ya ba da shekara 2, shi kuma ya ba da shekara 4. Wannan kuma na BUA hawa biyu, hawa uku, Wancan kuma hawa bakwai.
wannan bakwai.
Saboda haka kaga kishi suka yi a matsayinsu na 'yan Kano.
Sun ba da wurin da suka mallaka a zauna.
a samu gurin da Wannan kwamishin za ta fara aikinta. To ana wannan, sai shi distinguished Senator Barau sai ya zo ya ce to ga kuma kuɗinsa a yi gyare-gyare a kan wannan guri mai hawa bakwai yadda za a iya fara aiki.
Daga aljihunsa kenan.
Ba a Aljihunsa. Ba don komai ba, saboda waɗansu abubuwa guda huɗu.
Menene?
Na farko, gurin yana wani gurbi ne na cibiyar kasuwanci na Kano. Ma'ana duk layin in ka taho tun daga roundabout na Club Road har zuwa 'Yan Kaba, ka san manyan kamfanoni ne a gurin.
Club Road,
Ɗaya kenan. Na biyu, yana da tsaro, domin bayansa headquarter ne na 'yan sanda Kano da kuma jami'an tsaron prison da immigration na kan abin nan.
Na 'yan sanda.
To sannan na uku, idan ka taho daga airport, Filin jirgin sama, tiryan tiryan, ba kwana ba kaucewa har cibiyar hukumar nan.
Filin jirgin sama.
Ma'ana kenan idan ɗan ƙasan waje shigo, Kai tsaye, babu kwana har hukumar nan.
kai tsaye zai zo.
Haka kuma daga gurin hukumar zai ɗauke ka zuwa mazaunan gwamnatin jihar Kano, wadda ake kira Government House. To kaga kenan yana wani gurbi, cibiya ne wadda za a gan shi a duniya. Yauwa, fitacce, sananne, matsayin headquarter hukumar jihohin nan guda bakwai na arewa.
Da suka haɗa.
Kuma kai ka san Kano ita ce cibiyar harkar sana'a da kasuwanci na arewa maso yamma.
Gaba ɗaya.
Ita kuma arewa maso yamma ita ce kan jirgin arewa gaba ɗaya. To saboda haka ya gani dole a fitar a yaba a gurin da za a sa.
Kowa zai ba gudunmawa.
Yanzu kuma ana nan ana aikin, har ma an kusa kammala.
To alhamdulillah, amma damuwar da na tabbatar masu kallon mu da sauraron mu wani zai tunanin cewa yana da kyau kamar yadda na yi tambayar cewa za a iya ba da gudunmawa. To menene kuma hukumar za ta yi don ganin cewa ba zan zo in ce kila gobe ne na ganni da aljihuna ya cika in ce, "To professor, ina son ga wani lambu a cikin Kano ya zama lambun Northwest da za ku dinga zuwa in za ku yi taro ko ɗakin taro na baku." Me zai faru wajen ku gane cewa akwai abin da ake cewa jari hujja? In yi muku abu saboda in juya ku. Waɗannan da duk suka sa abin nan, menene zai tabbatar mana mu 'yan arewa cewa ba sun yi ne don su juya wannan ma'aikatar wanda suka ga dama ba, ya zama a tafin hannun su?
Ai idan ka dubi tsarin hukumar, za ka ga cewar babu wannan kafa da dama. Jihohi ne fa guda bakwai, kuma kowace jiha tana da faɗa a kan wannan jihar. To ya mutum ɗaya zai zo ya juya shauran su yadda?
Za mu tafi hutun rabin lokaci.
To masha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna tattauna ne da Farfesa Shehu Ma'aji, wanda shi ne shugaban hukumar yankin nan arewa maso yammacin Najeriya, wato cibiyar da aka kafa domin ganin ci gaban wannan yankin. Za mu je mu dawo. Kar a manta a bi shafukanmu na sada zumunta, sannan kuma a shiga a tofa albarkacin baki. Bari mu je mu dawo. Kuna da labarin cewa shirin nan na Pap Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at Pap Show Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PapShowNG na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PapShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake, sai ku bi. Ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne.
Sunana Usman Kabara. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake dawowa a cikin shirin PAP Hausa, inda muke tattauna da Farfesa Shehu Ma'aji, shugaban hukumar nan da aka kafa don raya yankin arewa maso yammacin Najeriya da mutanen cikinta da abin da take da shi don ganin cewa ba a bar yankin a baya ba. Farfesa, barkanmu da warhaka.
Masha Allah.
Yawwa. Kamar yadda muke tattaunawa, yankin arewa akwai noma, akwai kiwo, akwai sana'o'i da sauransu. Ya za a yi wannan hukuma ta amfani da wannan damar don bunƙasa wa'annan abubuwan, sannan ta tabbatar cewa akwai tsaron da zan iya tafiya noma, zan iya tafiya kiwo, zan iya tafiya in tafi kasuwar da nake kasuwanci?
To, alhamdulillah, dama yana ɗaya daga cikin makasudan kafa hukumar. Neman yadda za a yi a rage dukkan wata fitina na rashin tsaro. Idan baka yanke wannan ka daƙale harkar rashin tsaro ba, to ta ina za ka yi noma? Ta ina za ka je kasuwa?
Babu.
Ta ina za ka je masallaci?
Babu.
Ta ina za ka je asibiti?
Babu.
Ta ina za ka je duk wani inda kake tunanin zuwa, ina za ka je?
To ya za ku kenan?
Na farko kenan. Wannan abin da ya kyauta a duba, menene ya haifar da wannan rashin tsaro?
To.
In ka tashi kashe maciji, sai ka yanke har da kai.
Kar ya tashi.
Saboda kar nan gaba sanyi ya ɗan taɓa shi ya sake motsawa.
Ya miƙe.
Ya miƙe. Dama su ma yi. In ka kashe, kashe har gindin jijiya. Wannan shine abin da muka zauna muke tattauna da masana waɗanda suka san yadda al'amarin nan ya taho har aka zo wannan gaba. Kuma nan gaba kaɗan, ya kyautu masa al'umma su sani, muna da taro da zamu na gama duniya. Wannan taro na masana ne, na mai ruwa da tsaki na arewa maso yamma, wadda za a haɗu a tattauna ina arewa ta fito ne, ina arewa take yanzu, ina kuma za ta, ina aka samu targaɗe, yaya za a ɗora sannan a ci gaba da tafiya.
ina za ta,
Kada ka mance, da a arewa akwai wata hukuma da aka yi na ci gaban arewa, sabon hukumar arewa na Najeriya wadda ake kiranta New Nigerian Development Commission, wadda wancan hukuma sun kawo kuɗin haɗaka na wa'annan jihohi, suka tada kamfani wadda ta ɗauki nauyin duk wani ci gaban da aka samu a arewa a wancan lokaci. A cikin ɗaya kaɗan daga cikin wa'annan abubuwan da kamfanin nan ta yi, akwai bankin arewa wadda aka fi sani da Bank of the North. Akwai wadda ake kira hotel na arewa. Akwai makaranta wadda aka ke sani da Kaduna Polytechnic.
Kamar irin su Hamdala Hotel kenan.
Akwai wanka ce su Arewa Hotel ɗin kenan.
Arewa Hotel duk suka
yawa da suka haɗa da sauransu, irin su Daba, su Hamdala, duk wannan arewa kenan aka haɗa. Zaka ga ai sunayen nasu ma al'amura ne na arewa.
Na al'adu.
Hamdala ai godiya ne.
Godiya, Daba.
Daba kuma kaga al'amura na yawa. To saboda haka za ka ga a arewa. Sannan aka samu NDDC quarters wadda aka yi gine-gine a lokacin har a Ingila ana arewa tana da gidaje da shauransu. Saboda haka wa'annan aka zo aka ci gaba, ana ta samun ci gaba. Akwai hanyar jirgi tun daga Legas zuwa Mina, zuwa Kaduna, zuwa Kano, zuwa Maiduguri, zuwa Jos, zuwa Ƙauren Namoda. Duk ana ɗaukan kaya, ana ci, ana samun abu. To ina aka samu tasgaɗo aka koma baya maimakon a yi gaba aka samu wannan? To wannan yana daga cikin tunanin wannan hukuma, ya za a ci gaba a wa'annan. Saboda haka tunanin da ake yi a nan, za a gayyato masu ruwa da tsaki akan harkar security na tsaro, akan harkar lafiya, akan harkar ilimi, a harkar noma, akan harkar matasa, akan harkar muhalli, akan harkar abin da ya shafi hanyoyi na ruwa da naka, akan harkar abin da ya shafi wutar lantarki, yadda masana'antunmu za su tashi.
To muna tattaunawa da gwamnoninmu, kuma sun ba da haɗin kai da goyon baya. Za a zo da wani kamfani a ƙarƙashin wannan hukuma wadda za a zuba jari, wadda za su nemo kuma haɗin gwiwa da masu kuɗin duniya, a haɗu a ta kowane ɓangare a duba abin da yake da buƙata, a tadda masana'antun nan da za su ɗauki yaran nan wurin aikin yi, mu samar da aikin yi daga farko har zuwa irin wani madadi wuri da za a kai, mu tabbatar da duk wani abin da zai zama mana asara an juya shi ya zama mana sana'a.
Masha Allah. To, dama tambayoyin da suke gaba maganan noman ne da ilimi da lafiya, to duk ka haɗe mun su, ka gaya mana mafitar. Saboda haka za mu tsallake nan. Mu dawo arewa. Almajiranci wani al'amari ne mai wuyar taɓawa arewa. Malamai na tsoron magana a kai ko shakka saboda abin da ke biyo baya. Yan boko na tsoron magana. Mu yan jarida sai wanda ya feke idon shi yake iya magana akan cewa ba daidai ba ne da sauran irin wannan.
Gaskiya ne.
Wannan hukumar me za ta yi don fito da martabar mu cewa bara daban, neman ilimi daban, almajiranci daban? Wannan abu ne da yake tauye mu. Shekara ta 10, fiye da 10 a Amurka, ɗaya daga cikin abin da ke ci mana tuwo ƙwarya mun fita ƙasashen waje shine da abin da ake tambara Bahaushe kenan ya lalace, wai sai bara yake. Menene wannan hukumar za ta yi don ta fitar da jaki daga dama, Professor Shehu?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai rahama mai jin kai akan wannan al'amari, wadda muna da yaƙini mun kusa ficewa daga wannan ƙorafi da ake yi da kuma cin kashi da ake ma addini ƙarƙashin ɓoyewar almajiranci. Menene cin kashi? Allah da ya halicci kowane ɗan adam sai da ya nuna masa mahimmancinsa, darajarsa, shi yasa ya sa shi matsayin wakilinsa a bayan ƙasa. Ya ce kuma ya karamta shi, ya ɗora shi ya fi mala'ika, ya fi dukkan wani halitta daraja, saboda darajar ɗan adam. Sannan kuma abu na farko, kada ka mance, Allah umarnin da ya fara bayarwa a gurin annabinsa, ya karatu.
Ya karatu.
Iqra bismi rabbikal lazi khalaq. Shine saboda haka ma'ana karatu shine Neman ilimi.
gaba.
Neman ilimi shine abin da ike gaba. Kuma zan iya gaya maka, yawan ƙarfin iliminka, raunin talaucinka ko ƙasƙancin talaucinka. Yawan jahilcinka shine kuma ƙarfin talaucinka, girman talaucinka.
Ɗan shekara 30 ya ingantaccen ilimi, ɗan shekara 60 ko 70 ya tsaya a getinsa yana gadin shi.
To kaga kenan.
Duk yana daga cikin abubuwa.
Saboda haka Muhimmancin ilimi shine darajar ɗan adam. To amma lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam wani tsari ya zo da shi. Kada ka yi amfani da addini wajen cimma buri ta rayuwa.
Ci da addini.
Ci da addini. Ma'ana manzo sallallahu alaihi wasallama ai da ya zo zama yayi ya ce mutane ku kawo min gudunmawa, ku zo in koyar da ku karatu, ko kuma tafiya yayi wurin hidima na neman yadda zai rayu?
Ita Kasuwanci.
Ai kasuwanci ya je. A kasuwancin suka haɗu da Ummuna Khadija. Sannan Allah ya haɗa aurensu. Kuma amana da ta gani da ta ji, kai gaba ɗaya ma al'ummarsa ba al'amin suke kiran shi ba? Saboda amana, Saboda aminci.
Saboda amincin.
To ashe ba irin wannan ne yake mu kawo tarbiyya ba? Allah maɗaukakin sarki ba cewa yake ku kare kawunanku daga iyalanku daga faɗa wuta, wadda wannan wutar ba ta da abincinta sai mutane da duwatsu.
Da Duwatsu.
Sannan kuma mala'iku da suke bin umarnin Allah su ne masu rura ta.
Rura ta.
To yanzu shi kenan sai Allah ya baka ‘ya'ya, sai kuma ka je ka watsar da ‘ya'yan, ka ce ai Allah ya ci da su. Kana tunanin Allah ba zai tambaye ka ba? Ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ku makiwata ne, sai an tambaye ku kiwon abin da aka ba ku kiwo.
Ga wanda ƙarfin imaninsu suna ga cewa a ai ba a je lahira ba tukun, me ku za ku yi a nan don ku tabbatar da cewa kun jaddada wannan abubuwan da ka faɗa?
Shine sai a bi hukuma. Ai mutum shi kaɗai bai iya zartar da hukunci, amma akwai hukuma.
To akwai tsarin ɗaukar matakai.
Saboda haka mu Za mu zo da tsari. Dama akwai hukumar da aka ɗaura wa nauyin kula da wannan al'amari na almajiri.
Almajiri.
To amma mu ma tunda muna an zo da tallafi kuma ɓangaren mu ne, ai ba sakewa za mu yi ba.
Dama.
Mu ma za mu kawo namu gudunmawa. Kuma za mu zo da wani tsari ne irin wadda aka gwada ta a baya amma ba a riƙe ta ba, ta lalace ta rushe, shine tsangaya. Kuma tsarin da za mu zo da shi akan tsangaya, za mu haɗa ilimin zamani da ilimin sana'a da kuma ilimin addini.
Addini.
Wayannan guda ukun su za su zo su yi tasiri.
Masha Allah.
Ga sana'a, ga addini, ga kuma zamani. Dan idan ko ɗaya babu annan, ba za ka tafi a ingantaccen mutum ba. Sai kana da addini za ka yi rayuwa, sai kana da sana'a za ka zama mutumin kirki, sannan sai ka zo a zamanance za a karɓe ka.
Za ka ji daɗin lokacin ba.
To waɗannan su za mu zo da su, mu nemi malamai ingantattu waɗanda suke riƙe waɗannan yara, mu nemi hukuma ta yi abin da ake kira tsari a hukunce a majalisu cewa kar kowane yaro ya bar ƙaramar hukumarsa. A wannan ƙaramar hukumar a samu malamai su yi rijista. Sannan in sun yi rijista a sama musu gonaki, a zo da tsarin neman karatu irin wanda aka saba Na tsangayan nan.
Na tsangayan nan.
A sa fitilu masu hasken rana, a musu rijiya mai aiki da ruwa da hasken rana, a musu wurin kwana tsaftatacce, sannan ga gona, su yi karatunsu da asuba.
Su tafi sana'a.
In sun taso gari ya waye a tafi gona. Ana koya ma yaro sana'ar noma tun bai gane ba har ya gane ga abin da zaka shuka, ga yadda ake shuka shi, ga yadda ake samar da ingantaccen al'amarinsa na noma, kuma da wannan zaka ci da shi.
Da ilimi.
Sannan ya dawo. Masu tsangayan nan a sama musu allowance kamar yadda kake da malamanka na boko, sannan su ma ka ba su allowance. Za ku riƙe yaran nan, ai shi ba makaranta ne, kamar da kake ɗaukar makarantar boko haka za ka ɗauki nauyinsa. Saboda haka za ka ba shi allowance, ai shi ma principal ne, headmaster ne, VC ne a matsayinsa don ya zo gangaran da shauransu.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Saboda haka ai ba abin da yake da daraja kamar sanin Allah.
Babu.
Wanda ya sanar da kai Allah, ya sanar da kai rayuwa, akwai wanda ya fi shi?
Babu.
Saboda haka za mu ba malaman daraja.
Masha Allah.
Saboda haka ga wayannan yara amma da tsari. Yanzu ka je Saudiya, ai ana karatun, ka shiga masallaci, za ka ga yara da Qur'anai a zaune da malamai, a yi karatu a tafi a je a yi boko.
Ko ƙasashen Turai an kaje suna yi, kuma suna da malaman, ana biyan su, suna koyar da su.
Haka. Ka gani? Kuma a zamanance har ma ilimin karatun ya fi shiga. Da sai ka yi a kan allo, an rubuta, an wanke, an karanta. Yanzu kuma Allah cikin ikonsa tsari na irin Masar. Aga su ba allon suka sa, littafi ne, alifin ba'un ta'u, sannan a jami da shauransu, haka ake yi, sai ka ga abin yana shiga cikin sauƙi.
Babu. Ya tafi. Masha Allah.
Da irin za ka zo an zane yaro, an sa shi a mari.
Yanzu duka ya kamata ya kau.
Duk wannan ba a yin sa yanzu.
Ya kamata ya kau.
An wuce wannan. Magana ake na shigar da tarbiyya cikin hankali.
Yanzu a ƙarshe saboda lokaci, don ko a baya a maganganunka na gane cewa kuna da tsarin da za ku ɗau mataki saboda maganar tsaro da muka yi da sauransu. Menene yanzu na ce a dunkule ka ba wa 'yan arewa maso yamma musamman da aka fa wannan wuri, wani sako kake da shi ba a siyasance ba, a matsayinka na Farfesa Shehu Ma'aji, malamin jami'a, sannan kuma shugaban wannan hukumar, sannan ɗan Kano, sannan ka san Kano aka kai cibiyar, me za ka ce wa mutane?
Abin da za su amfana wannan ko? To, alhamdulillah. Na farko dai kowa ya san ina ce Kano. Cibiyar kasuwanci. Sannan gashi an kai cibiyar hukumar Kano. Sannan kuma gashi an assasa kyakkyawan tushe. Idan ka je ka ga yanzu ginin hukumar, kai ka san akwai niyyar yin abin aiki na alkhairi a kai. Saboda haka na farko dai tukunna muna da kyakkyawan tsare-tsare ga al'umma da za su amfani wannan hukuma. Kuma muna da cibiyar yaɗa labarai da ake kira website, waɗanda za mu dinga karɓan ƙorafe-ƙorafe na mutane, kuma mu kuma muna suna jin namu da dukkan buƙace da suka zo wurin tallafa. Sannan mutane su sani mu fa ba kishiyoyin gwamnatin jihohi ba ne, abokanan aiki ne. Mutane su san haka. Dan kar ka zo kana kawo ƙaran cewa wannan ga gwamnatin kaza ba ta yi mana kaza ba. A'a, mu ba a kawo mu don wannan ba, an kawo mu ne don ba da tallafi inda aka samu gazawa, mu yi gwargwadon ƙoƙari. Sannan na biyu, ya kyautu a ma shugaban ƙasa godiya.
Ko ba komai ba, ba da wannan dama a kafa hukumar, ai an yi ƙalubalance mu ne. In kun ce kaza da kaza da kaza, to ga hukumar, mu ga abin da za ku yi. Saboda haka da mu da
An tura ku, ku tashi ku je ku wuntsila ko ku ci gaba da tafiya.
Yawwa, ko dai ku yi tafiya ku kawo kan hanya, ko kuma ku sauka, sannan ku yi ta taka ƙaya, ku yi ta tuntuɓe da maramarai, sannan har ƙafafuwa ku ta faffashe, ku dawo gida kuna neman magani.
Ko a dogara.
Kuma maganin ba ku za ku bayar ba, wa'yansu ne za su ba ku in sun ga dama su hana. Saboda haka ya rage namu mu yi amfani da wannan dama, kuma dama ce ta biyu. Mun kuskure wa dama ɗaya. Shugabanci a siyasance, malamai, sarakuna da kuma 'yan siyasa a arewa, muna da guda ɗaya da zai yi bayani ya ja tawagarsa?
Sai an yi da gaske.
Ina iki? Na biyu, tattalin arziki. Yanzu an ce mana an kalubalance mu, to ga kuma kuna da al'adu da abubuwan ƙasa, ku zo ku yi amfani da shi mu gani. To sai mu zauna mu naɗa hannu. Saboda haka an nuna mana yatsa, me ya rage mana? Wannan su ne abin da mutane za su fara tunani a kai. Muna da tsare-tsare, in Allah ya yarda, duk waɗannan abubuwan da kai magana, harkar tsaro, kamar yadda na ce, za mu yi amfani da matasanmu. Dama damar da ba su samu ba shi sa suka samu damar shiga harkar rashin tsaro.
Tsaro.
To yanzu za mu yi amfani da wannan damar wajen maida su dukiya a rayuwa. Saboda haka tun daga kan noma zuwa ilimi da lafiya da shauransu, sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Na farko kenan. Ka je Kano yanzu da daddare ne, gobe da safe ka ga irin sharar da ake fito da ita daga Kwari, Abubakar Rimi, kasuwar Singa da kasuwar Kurmi da 'Yan Kaba, kai kasuwanni gurin 30 da wani abu a Kano.
Kasuwa.
Ka je ka ga irin dandazon shara da ake fito da shi. Me yasa ba za mu iya sarrafa sharan nan ba wurin yin taki, wurin hasken wutar lantarki? Duniya ta ci gaba, mu mun tsaya mun mai da shi abu. Saboda haka za ka iya mai da shara dukiya. Wannan Duk duniya yanzu abin da muke aka sa gaba kenan.
Wanda ba duniya dama akan yi haka.
Saboda haka mu yanzu al'ummanmu jarinmu, matasanmu jarinmu, matasanmu dukiyarmu, matasanmu ci gabanmu, matasanmu abin alfaharinmu.
To ai
Saboda haka ba mu yanke ƙauna a kansu ba. Ba mu da ƙarfi, amma muna da Allah da zai mana jagora a kansu. Duk fitinar da ka ji ana yi, in Allah ya yarda zai zama mana labari.
Allah ya nuna mana.
Insha Allah.
Eh, kamar kana nan muka akwai na talla da kwanan nan masu kallon mu za su ga mun sake shi. Wannan magana da kake na cewa matasa da al'umma su ne dukiya fiye da dukiyar da take ƙarƙashin ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Mun gode sosai a Professor Shehu Ma'aji da ka samu damar halatta, kuma hakika na ji daɗin wannan girmamawa da kai mana.
Alhamdulillah.
Musamman na bibbe kuma na tabbatar ayyuka sun cakuɗe, amma ka samu ka zo. Na gode sosai.
Insha Allah. To ina godiya ga al'umma, kuma ina kira ga al'umma su sa mu cikin addu'a, domin muna wani tsaka mai wuya. Sama ana da kyakkyawan fata a kanmu, amma yadda da aminci. Ƙasa kuma ana da fata. To muna tsakani. Ga aminci, an amince da mu, za mu yi abin kirki. Ga ƙasa kuma an yarda cewar ai mun taɓa yi, za mu iya yi. Kaga akwai kyakkyawan fata. To muna tsakiya kan siratsi. Abin da zai fitar da mu, addu'an al'umma, wanda Allah na kishin al'umma. Su kuma al'umma suna biyayya ga Allah don ba sa haɗa Allah da waninsa. Saboda haka mu wa'annan idan suka mana addu'a, to za mu iya isa inda ba za mu iya isa ba inda mu ne. Kuma Allah zai mana jagora mu isa inda da ta tamu ce ba mu da ƙarfi da tunani da fahimta yadda za mu iya warware wannan al'umma amma matsala, amma da taimakon Allah, da taimakon shugabanni irin 'yan majalisu, irin gwamnoni, irin sarakuna, irin masu ƙasa, iyayen ƙasa, irin shugabanni, irin malamai da za su yi ta salloli in suna sa mu cikin addu'a, wannan abin wata rana zai zama tarihi in Allah ya yarda.
To Allah ta'ala mu mu saka addu'a, Allah ya dafa maka.
Allah ya saka da alkhairi.
Professor. Na gode.
Ina godiya da samuna da aka yi, kuma ina godiya da wannan kafar yaɗa labarai wadda mu mun tabbatar za a isar da bayanai.
Godiya muke.
Idan da kun ƙyale ni, sai na shekara Ina neman al'umma kafin su fahimci wannan bayani. Amma yanzu ta wannan kafa ga na samu dama, mutane za su ji, kuma na san za su yi ƙishin ruwar ina ma a ce kuna da filin tambaya da amsa.
Za mu ci gaba kuma sosai da gayyato ka in Allah
don su samu waɗansu sanadin wannan bayanan da aka yi su zo da waɗansu tambayoyi.
Eh, muna tabbatar maka, Profesa, idan muka samu tambayoyi akan wannan abu, in Allah so za mu iya tattarawa.
Da na
Masu kallon mu da sauraron mu, za ku iya aiko da tambayoyin, za mu iya tattarawa mu samu lokaci na musamman domin ka zo ka amsa musu su.
To masha Allah.
In Allah ya so, muna godiya.
Allah maɗaukin sarki muna roƙonsa ya datar da mu wannan amana da aka ɗora mana, ya ba mu ikon saukewa.
Amin.
Muna godiya gare ku a matsayin 'yan jaridu masu kishi wadda kuka damu sai an zo an yi ma mutane bayani su san wannan hukuma ta wace ce, sannan kuma me ta zo yi, me za ta yi, me za a mata.
Za a mata. Muna godiya.
Eh, to alhamdulillah, na gode, Allah ya saka da alheri.
Madalla. Masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, shirin Pap Hausa kenan daga wannan kafa. Sannan za a iya zuwa a yi subscribing a YouTube ɗinmu, sannan kuma za a bi shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda ake bin shafukan sada zumunta. Sunana Usman Kabara, sai mun haɗu a wani makon, za mu sake dawowa ɗauke da wani sabon darasin ko sabon bako domin mu tattauna abin da ya shafi ƙasa. Kamar yadda muke faɗa, mu muryar ku ne, kuma sai kun ɗaga murya mun ɗaga, sannan su ma inda muke gayyatowa sai sun ɗaga muryar su, sannan za a samu fahimtar juna ta hanyar tattaunawa. Salamu alaikum.